Sofa a labari da ɗumi sa, an zargi ƙasar Iran da kai hari kan jirgin yaƙin ƙasar Amurka a wannan rana. Waɗansu sabbin rahotanni daga kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa an kai waɗansu jerin hare-hare da makamai masu linzami a kan wani jirgin ruwan yaƙin ƙasar Amurka a cikin mashigar Hormuz. Rahoton ya bayyana cewa jirgin na ƙasar Amurka ya yi yunƙurin wucewa ta mashigar ruwan nan ta Hormuz, gurin da ya kasance mafi cunkoso a fannin zirga-zirgar jiragen sufuri a wannan nahiya. Sai dai an bayyana cewa zuwa yanzu babu wani sahihin martani ko kuma tabbacin wannan rahoto daga ɓangaren ƙasar Amurka, lamarin da ke sanya ake cewa a yi takatsantsan gurin karɓar rahotanni. A fannin masu sharhi, suna ganin cewa a yi takatsantsan gurin wallafa irin waɗannan rahotanni, kasancewar za su iya janyo matsala a cikin abin da ake ganin zai iya kasancewa wata sabuwar tangarɗa biyo bayan ƙudurin tsagaita wutar da aka bayyana cewa yana cikin tangal-tangal a wannan karo. A halin yanzu dai ana ci gaba da sa ido kan abubuwan da za su iya biyo baya yayin da ake zuba idanu gurin samun tabbacin wannan rahotanni daga ɓangaren ƙasar Amurka. So amma cikin wani rahoto daban, shugaban rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM ya bayyana cewa ƙasar ta dakatar da jiragen yaƙin ƙasar Iran guda shida a wannan rana. A cikin wasu sabbin rahotanni a yanzu yanzu da kwamandan rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM ya bayyana cewa dakarun ƙasar na Amurka sun lalata waɗansu ƙananan jiragen ruwan ƙasar Iran guda shida a lokacin da jiragen ke yunƙurin kai hari akan jiragen kasuwanci a mashigin ruwa na Hormuz. Rahoton ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne a lokacin da ake ƙara tsaurara matakan tsaro a yankin, gurin da ya kasance mafi tasiri gurin zirga-zirgar manyan jiragen da kuma man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya. Zuwa yanzu dai babu wani martani daga ɓangaren ƙasar Iran akan wannan furucin lalata jirage wanda ƙasar Amurka ta yi a wannan rana. So amma cikin wasu sabbin rahotanni masu alaƙa da wannan fa, da yammacin wannan rana an zargi ƙasar Iran da kai waɗansu sabbin jerin hare-hare zuwa kan ƙasar Daular Larabawa ta UAE. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, an zargi ƙasar Iran da karya ƙudurin tsagaita wutar da aka cimma tsakaninta da Amurka da Isra'ila biyo bayan samun sabbin hare-hare akan ƙasar Daular Larabawa ta UAE, ma'ana Dubai, a wannan rana tun biyo bayan sulhun da ya gudana cikin watan Afrilu. Wannan babban zargi dai ya fito daga waɗansu manyan kafofin watsa labarai, yayin da har zuwa wannan lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto babu martani daga ƙasar Iran akan wannan sabon karya ƙudurin tsagaita wuta da ake zargin ƙasar da aiwatarwa. Masana harkokin tsaro dai sun yi gargaɗin cewa duk wani yunkurin samun rikici da ƙasar Daular Larabawa a wannan karo, lamarin ka iya ƙara sauya tasawirar wannan rikici, musamman kasancewa Daular Larabawa ta kasance babbar abokiya ƙasar Amurka da Isra'ila, kuma ta kasance wata babban jigo a cikin manyan ƙasashe mafi tattalin arzikin da ke juya wannan nahiya. Haka kuma an bayyana cewa wannan al'amari ka iya ƙara dagula zaman lafiya a wannan yanki, musamman a lokacin da ake neman hanyoyin da za a bi domin rage tashin hankalin da yake gudana tsakanin manyan ƙasashen a lokacin da ake yunƙurin lalubo hanyoyin tabbataccen ƙudurin tsagaita wuta mai ɗorewa. A halin yanzu dai ana ci gaba da sanya idanu kan yadda waɗannan ƙasashe za su mai da martani. Sai dai zuwa yanzu an bayyana cewa ana mai ci gaba da zaman ɗarɗar biyo bayan martanin da ake zargin waɗansu ƙasashen da ke cikin wannan rikici za su iya ɗauka sakamakon karyewar ƙudurin tsagaita wutar da aka bayyana cewa ya faru da dama a wannan rana. Shin wannan mataki yana iya kasancewa sabon ɓallewar rikici a yankin Gulf, ko kuma za a iya daƙile al'amarin cikin gaggawa? Ka bayyana ra'ayinka.